Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Yobe ta tallafa wa mabuƙata don sanya farin ciki a zukatansu a lokacin bukukuwan sallah ƙarama. Ƙungiyar limamai da malamai a jihar Ogun ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakin kawo ƙarshen halin ƙunci da ake ciki a ƙasar. Wasu jami'an gwamnatin tarayya sun kai wa shugaban ƙasa Tinubu ziyarar sallah a fadar da ke Abuja. Yayin da masarautar Zazzau ta tabbatar da dakatar da ɗaya daga cikin hawan sallah da take gudanarwa a duk shekara. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 2 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Yobe ta raba kayan sallah ga almajirai 1360 a makarantun tsangaya da ke faɗin jihar. Shugaban hukumar kula da harkokin wato makarantun almajirai a jihar, Dr. Umar Abubakar ne ya ƙaddamar da rabon a garin Damaturu da ke jihar. Dr. Umar ya ce a kowace makarantar tsangaya da aka zaɓa ta samu kaya 40 da takalma 40 don raba wa ɗalibanta. Sannan kuma an raba tallafin abinci ga malamai domin sauƙaƙa musu nauyin kula da almajirai a lokacin bukukuwan sallah. A cewar sa, an shirya bayar da tallafin sallar ne domin ganin an yi amfani da almajirai sama da 1000 daga makarantun tsangaya daban-daban na jihar. Umar ya ce manufar shirin shine inganta jin daɗin almajirai ta yadda za su samu farin ciki a zukatansu a lokacin sallah ba tare da jin ƙuncin rashin tufafi ko abinci ba. Dr. Umar ya kuma jinjina wa gwamnan jihar Mai Mala Buni bisa jajircewarsa wajen kula da walwala da jin daɗin almajirai da sauran masu ƙaramin ƙarfi a jihar. A nan kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya jagoranci tawagar jami'an gwamnati wajen kai wa shugaban ƙasa Bola Tinubu ziyarar barka da sallah a fadarsa da ke Abuja. Minista da mataimakin shugaban ƙasa da ministan yaɗa labarai da wasu hadiman shugaban ƙasa sun kai wa shugaban ƙasar ziyara ne a jiya bayan saukowa daga sallar Idi. Shugaba Bola Tinubu ya yaba wa ministan Abuja bisa aikin da yake yi tuƙuru wato wajen ɗaga birnin tarayya Abuja. Wannan dai na zuwa ne bayan da ake zargin ministan ya faɗi a ranar Juma'a, wanda ake zargi ya kamu da rashin lafiya ne wato ya kamu da rashin lafiya kuma har ta kwantar da shi. Wasu rahotanni na nuni da cewar an garzaya da shi ƙasar Faransa domin samun kulawa daga jami'an lafiya. Sai dai a ziyarar ya jagoranci tawagar zuwa gurin Tinubu, inda Wike ya taya shugaba Tinubu da al'ummar musulmin Najeriya murnar barka da sallah. Ministan ya ce ayyukan da ya sa a gaba na yi ne domin ƙara farfaɗo da birnin da kuma samar da hanyoyin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Ƙungiyar limamai da malaman jihar Ogun ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta aiwatar da manufofi da shirye-shiryen da za su tallafa wa al'umma domin rage musu raɗaɗin matsin da halin matsi da suke fuskanta. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren ƙungiyar Imam Tajuddin Adewunmi ya sanya wa hannu. Ƙungiyar ta ce matsin tattalin arziki da ake fama da shi a Najeriya ya sanya al'umma da dama cikin halin ƙuncin rayuwa. Ƙungiyar ta ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan da za su kawo sauƙi ga al'ummar ƙasar. Ƙungiyar ta ce Najeriya na fama da matsalar tattalin arziki, rashin tsaro, hauhawar farashi da kuma rashin kwanciyar hankali, wanda hakan ya sanya rayuwa ta zama mai tsada ga mutane da dama. A cewar ƙungiyar, a halin yanzu lokaci ne da ya kamata a ci gaba da addu'o'i domin samun taimakon Allah a cikin dukkan lamura, tare da neman Allah ya yi wa shugabanni jagoranci tare da taimakon al'ummar ƙasa da iyalai Tare da yin addu'o'i domin samun zaman lafiya, kwanciyar hankali da bunƙasar tattalin arziki a ƙasar. Ƙungiyar ta ce a matsayinsu na 'yan ƙasa ya zama wajibi su zama masu gaskiya da riƙon amana da aka ɗora musu, tare da yin aiki tuƙuru domin bayar da gudunmawa mai kyau ga al'umma da buƙatar wato don tabbatar da buƙatar da gaskiya a cikin duk abin da suke yi. Ƙungiyar ta ƙara cewa duk da cewa suna yabawa da ƙoƙarin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi wajen magance wasu matsaloli a cikin matsalolin da ake fama da su, tana mai cewa ya zama wajibi su jaddada cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa kan wahalhalun da mutane ke fuskanta. Matsin tattalin arziki ya jefa mutane da dama a cikin halin damuwa, don haka akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakan ceto al'umma. Sannan kuma ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin wato gwamnatoci a matakai daban-daban da su fifita manufofi da za su farfaɗo da tattalin arziki da kuma tabbatar da cewa kayan more rayuwa sun zama masu sauƙi ga talaka. A ƙarshe ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati da ta ƙara himmatuwa wajen tabbatar da tsaron al'umma, ƙarfafa hukumomin tsaro da tabbatar da cewa an wato an hukunta duk wanda ke aikata laifuka domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron cikakkun labaran ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla. To madalla. Masarautar Zazzau ta tabbatar da soke hawan bariki a masarautar wato a sallar bana, wanda ya kasance ɗaya daga cikin hawan sallah na al'ada da masarautar ke gudanarwa washegarin idin ƙaramar sallah. A wata sanarwa da mai magana da yawun masarautar Zazzau, Abdullahi Aliyu Kwarbai, ya fitar, ya ce an soke hawan sa ne sakamakon dalilai na aikin gyaran titi da shimfiɗa sabuwar kwalta da ake yi a kan hanyar Ƙofar Doka zuwa Kwanar wato Agoro. Bisa al'ada hawan na bariki, sarki na Zazzau na kaiwa gwamna gaisuwar sallah tare da hakimansa, yayin da mazauna za su yi dakon waɗanda ke haye-hayen dawaki a gefen titi, su ma suna yi wa sarki gaisuwar ban girma. Sanarwar ta wato sanarwar na jagorancin wato sarkin na jagorancin tawagar masarautar ta Zazzau, inda za su ratsa ta cikin garin Zazzau sannan su shiga unguwar Sabon Gari, inda za su ziyarci gwamna a gidansa da aka tanada tun zamanin Turawan mulkin mallaka. Sanarwar ta ce aikin hanya da ake yi zai kawo cikas ga masu yin hawan dawaki da kuma al'ummar baki ɗaya, inda ya ce wannan dalili ne ya sanya masarautar Zazzau ta soke hawan barikin da ake gudanarwa a washegarin sallah ƙarama. A nan kuma mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar ƙasar nan su kaucewa zagin shugabanni, musamman yayin bayyana matsalar su. Sarkin ya bayyana hakan ne a saƙon barka da sallah da ya aike wa al'ummar musulmi. Ya ce bai kamata mutane su dinga zagin shugabanni ba, musamman a lokacin da suke bayyana ɓacin ransu dangane da wani abu wanda ba su wato basa jin daɗin sa. Haka kuma yayin da suke koken gabatar da matsalar su ga shugabanni, bai dace su dinga zagin su ba. Sarkin ya ce da mutane za su yi amfani da wato kalamai na dattako wajen isar da matsalolinsu ga shugabanni, da shugabanni sun saurari koken su. Sarkin ya ce a lokacin da mutane ke zagin shugabanni, babu yadda za su yi sakamakon buƙatar da za su nemi daga wajen shugabannin. Sarkin ya buƙaci al'umma da su yi wa wato shugabannin ƙasa addu'o'i da gwamnati wato da gwamnoni da ma shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisa don ganin Allah ya shige musu gaba wajen taimakon talakawa. Sannan ya buƙaci al'umma da su dinga addu'o'in zaman lafiya da samar da ci gaba ga jihohi da ma ƙasa baki ɗaya. Haka kuma ya taya dukkan musulmi murnar ƙaramar sallah tare da fatan mutane za su ci gaba da ayyuka na gari.
Da kuma koya, wato da suka koya a watan Ramadan, da kuma kaucewa saɓo da suka bari a baya. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.